Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Magana Ta Ƙare, yanzu ko za mu ci gaba. Zara kuwa hawayen farin ciki kawai take zubarwa, musamman yadda tafi kowa yana nuna mata ƙauna, kuma wai duk a sanadin Ibrahim. Shi yasa aka ce kar ka taɓa keta alfarmar ɗan adam, domin baka san baiwar da Allah yi wa kowanne mutum ba, kawai ka kalle shi kawai. Koma sai da komai ya lafa aka kai shi ɗakin mai babban ɗaki wanda tsufa ya sa ba ta iya tafiya akan ƙafafunta. A lokacin da ta ga Ibrahim, ita ma kuka ta dinga yi saboda yadda take cikin farin cikin dawowarsa. A nan mai martaba ya shigo falon mai babban ɗaki ya zauna bayan ya rungume Ibrahim cikin farin ciki marar misaltuwa. A haka Yarima Abdul ya shigo falon bakinsa ɗauke da sallama. Alhaji Muhammad ya surfa nata yana take masa baya cikin wata shaiɗaniyar gizina ruwan toka. Kai tsaye gefe mai babban ɗaki Alhaji Muhammad Fannata ya nufa ya zauna kusa da mai martaba. Idanunsa na kan Umma wadda kunya da kawaici irin nasa suka hana shi ya isa gare ta. Mai babban ɗaki ce ta fara magana kamar haka. Wannan al'amari babu abin da za mu ce a kai sai godiya. Dama shi zanen ƙaddara haka yake zuwa a yadda Ubangiji ya tsara shi. Don haka sai mu haɗu ga baki ɗayanmu mu yafe wa juna, mu manta da bayan mu fuskanci gaba. Sannan mu yi godiya ga Ubangijin da mulkinsa ba shi da iyaka balle ƙarshe, da ya ƙara haɗa mu cikin aminci. Cikin sanyin jiki, Umma ta miƙe ta nufi inda mahaifinta da girma ya fara kama shi yake, ta faɗa jikinsa ta saki kukan kewa. Shi ma kukan yake yi kamar yadda take yi. Nan mai martaba ya buƙaci da Umma ta sanar da shi irin rayuwar da suka yi a baya ita da Ibrahim. Don haka Umma ta labarta musu komai, bata ɓoye musu ba, har dabar da Ibrahim ya fafata bata kankare ba sai da ta gaya musu. Sannan ta tabbatar musu da cewar Zara a matsayin mata ga Ibrahim, wadda M.I. Buzu ya zame masa wakili wajen karɓar aurenta. Kabbara kawai mai babban ɗaki take yi, sannan ta yi murmushi ta gyara gilashin da ke zaune a idanunta, ta kalli Ibrahim Buzu da ahalinsa ta yi masa godiya. Sannan ta miƙa wa Zara hannu alamar ta zo gare ta. Cikin girmamawa ta isa ga mai babban ɗaki, jawo ta jikinta ta yi, sannan ta miƙa wa Zainab ita ma hannu alamar ta zo gare ta. Sannan ta haɗa su ta rungume su a ƙirjinta. Sun jima a haka sannan ta sake su tana kallon Ibrahim da amanta ce, kuma ku zo gare ni angwaye na. Wannan wace irin soyayya ce haka, ba za ku zo ku rungume ni ba? Da murmushi sosai a saman kyawawan fuskokinsu suka isa gare ta suka yi hogin nata. A haka dai lamarin ya kasance kowa zuciyarsa fes cike da farin ciki marar misali. Kwanansu 4 a masarautar suka juya Jos don tattara komai nasu zuwa ƙasarsu. Bayan tafiyarsu aka sake ɗaura auren Umma da Prince Abdul. Sai dai kafin tafiyar mutanen Nijar sai da aka sake sabunta auren Maryam da Manu a masarautar ta Adamawa. Sannan suka kama gabansu. Nan dai rayuwa ta dinga gara musu cikin kwanciyar hankali da aminci tamkar ba su taɓa ɗanɗanar baƙin ciki a baya ba. Bayan wani lokaci mai tsawo, Alhaji Ibrahim Buzu ya auri Baba Atine. Nan dai Ubangiji ya ƙara ɗaga darajar Baba Atine, ita ma ta zama ɗaya daga cikin familin Buzu, Ibrahim Buzu. Bayan wata 8 da dawowar Prince Khalil cikin ahalinsa, aka shirya masa liyafa ta ban mamaki. Har Aman da mahaifinsa M.I. Buzu sai da suka samu halartar wannan taron liyafar. Kuma Zainab ma an zo da ita. A wannan lokacin Abi girma ya ƙara kama shi, kwanansu 2 suka juya Nijar. Shi kuma wajegal aka shirya masa tafiya zuwa Kanon Dabo, shi da Gimbiya Fatima Zara. Kai tsaye a masarautar Kano ya fara yada zango. Bayan sun huta ne da safe aka jera musu motoci na ban mamaki suka shiga zuwa cikin unguwar Zage. A wannan rana Zage sai da ta san jinin sarauta sun kawo mata ziyara. Kai tsaye gidan su Zara suka fara nufa don ta gana da mahaifiyarta. Momi har da ƙwallon farin ciki sai da ta zubar. Shi ko Alhaji Tajo haka ya dinga jin kunyar Ibrahim, musamman ma da ya ji ainihin wane ne Ibrahim din. Shi yasa a rayuwa kar ka tsananta ƙiyayyar wani a zuciyarka ko kuma ka tsani mutum babu gaira ba dalili, ƙarshe ka zo kai ke da kunya. Yanzu in ban da ƙaddara ta ratsa ma cewa Zara matar Ibrahim ce, a hanya ma ta isa ta haɗa kafaɗarta da shi, to amma sai zanen ƙaddara ya nuna wa Alhaji Tajo cewa duk abin da ka fiye ƙi da shi Allah ke jarabtarka. Shi yasa ka tsagaita ƙiyayyarka. Haka dai aka yafi juna, aka manta da baya kuma aka fuskanci gaba.
Manyan kyaututtuka ya cika su Momi da shi, haka ma Alhaji Taju. Bayan sun ci abinci ne ya miƙe yana kallon Zara ya ce, "My baby, bari in fita ko? Yanzu nan zan dawo." Daga masa kai ta yi cike da zallasu, hakan ne yasa ya tako har inda take a zaune ya manna mata kiss a saman lips ɗinta ba tare da ya damu da su Momi waɗanda ke zaune a falon ba. Domin shi ba mutum ne wanda bai iya ɓoye soyayyarsa ba, sannan ya fice abinsa ya bar Fatima Zara da kunya. Da ƙafarsa ya taka har ƙofar gidansa Hajjo, fadawansa na take masa baya. Bayan ya tura yaro ya masa sallama da ita, a hankali ta fito cikin doguwar rigar atamfa mai yalwar fulawoyi a jiki, tana ganinsa ta tsaya cak saboda wani bala'in kwarjini da ya yi mata. Idan duniya za ta tashi ba za ta taɓa manta mamallakin wannan surar ba. Ganin yanayinta ya sa shi sakin wani ƙasaitaccen murmushi wanda ke cike da zallar sarauta ya ce, "Ina fatan dai ban makara ba, domin kin ce za ki jira ni iya tsawon rayuwarki. Dan Allah za ki aure ni?" Da wani irin gudu ta taho ta faɗa jikinsa tare da sakin wani irin kuka wanda yake fitowa daga ƙasan zuciyarta. Hugging ɗinta ya yi back, kana ya zare ta daga jikinsa ta yi masa iso zuwa gurin Inno. Nan dai ya cika su da 19 ta arziki, bai bar garin Kanon Dabo ba sai da sabuwar amaryarsa wato Hajjo, wadda yake jinta har cikin ɓargo da tsokar jikinsa. Mai martaba Sarkin Kano shi da kansa ya karɓa wa Ibrahim auren Hajjo a kan sadaki ₦500,000. A cewar Ibrahim, Fatima Zara ita ce nutsuwar ruhinsa, ita kuma Hajjo zuciyarsa ce ga baki ɗaya. Wani halin girma da Zara ta nuna shine ko kaɗan bata nuna wa Ibrahim mahaukacin kishi akan auren Hajjo da ya yi ba. Saboda ko bai faɗa mata ba ta san alfarma ya mata, amma ba ita ce zaɓin ransa ba, Hajjo ita ce da zuciyar Ibrahim. Illa kawai ta ji babu daɗi ne kaɗan a zuciyarta saboda kishi an ce kumallon mata ne shi. Hakan ko ba ƙaramar ƙima ya ƙara mata a zuciyarsa ba. A ɗan wannan taƙin ba zai iya nuna fifiko akan kowaccensu ba, saboda kowa da irin rawar da take takawa a cikin rayuwarsa. Fatima zaɓin Umma ce, don haka zai iya cewa ta fi nasa zaɓin kima. Ba wai don baya son Hajjo ba ne, a zahiri zuciyarsa tana ga Hajjo ne domin ita ce macen da ya fara so a duniya. Amma alfarmar Zara ta fi ƙarfin ya wulaƙanta ta a ko'ina zai samu kansa. A haka rayuwa ta dinga tafiya cikin jin daɗi da walwala. Haka Ibrahim ya ware kuɗi masu yawa ya sa aka rushe gidansu da ke zage, aka tambatsa wasu abuwa gini na nuna wasa, tare da ba mazajensu jari mai matuƙar nauyin gaske, albarkacin halaccin da ɗan uwansa Alƙasim Marini ya yi wa rayuwarsa. Sannan ya ɗauki Nadiya ya sanya ta a makaranta mai matuƙar tsada. Kunya kuwa kamar za ta kashe Buntalu. Amma shi ko a jikinsa haka ya cika su da kyaututtuka ya juya ya tafi, don a ce wasa tuna baya shi ne gugu. Bai ga dalilin da zai sa ya dinga tuna abubuwan da suka wuce ba don ya riga ya yafi. Abokanansa kuwa da suka yi yawon dabar tare, su Idris Samba da ɗan Calangi da kuma Yatsewala, sosai su ma bai basu haka ba. Kyaututtuka masu yawa ya musu bayan ya tsaya musu akan harkar karatunsu. Haka iyayensu suka yi ta masa godiya, wasu har da zubar da hawayensu, musamman waɗanda suka yi yunƙurin raba shi abota da ƴaƴan cikinsu. A ganinsu Ibrahim ɗin zai lalata su, ba su san cewa Ibrahim ɗin alkhairi zai zame musu a gaba ba. Some years later, wata mata ce ke tafiya cikin wata wulaƙantacciyar shiga, zanin jikinta duk ya yage, hakan ya bawa ruwan mugunyar da ke fitowa ta gabanta damar zubowa ta gefen cinyarta. Ba abin da yake tashi a jikinta banda wari. Yara sai ihu suke yi mata, duk inda ta tsaya sai dai kaga ana korarta tamkar wujiya a cikin tsuntsaye. Hakan ya sa ta fashe da kuka tare da samun gindin wata bishiya ta zauna, babu abin da take faɗa sai kai cona ni fauza, rayuwa ba ta yi min ƙarshe mai kyau ba, ina amfanin shirka da karya dokar Allah. Yau gashi a sanadin ƙuntata rayuwar Ibrahim Buzu na ƙuntata tawa rayuwa. ‘Ya'yana gabaki ɗaya biyu sun guje ni. Yau gashi a sanadin zina na kwaso wa kaina bala'in da ya fi ƙarfina. Jan hankali. Duk ɗan da ka haife shi ta hanyar zina, Allah baya sanya mishi tausayinka. Domin kuwa a lokacin da ka je kai zina, ka kashe tasirin jin ƙan da ke cikin mahaifinka wanda duk ɗan da zai kwanta a ciki ba lallai ne ya tausaya maka ba. A haka dai, Ammi ta dinga rayuwa a wulaƙance har rai halinsa. A haka rayuwa ta dinga tafiya inda Zainab ta auri Dr. Ahmad, Aman kuma ya auri Araifa ya ga Baffa Abdul. Wannan biki ya samu halartar manyan masu kuɗi Da masu sarauta. Abin da ya ba a cewa komai, Umma da kanta ta sa ‘'yarta Zainab a mota ta kai ta har ɗakin mijinta bayan ta yi musu nasiha mai ratsa jiki. Sosai soyayyar da MI Buzu ke nuna wa mahaifiyar Amani abu ne da ba zai iya misaltuwa ba, sai dai kawai ku hasaso da kanku. Bayyana irin rayuwar farin cikin da ahalin biyu suka samu kansu a ciki abu ne mai matuƙar wahala. A ɗan wannan taƙin ne Fatima Zara ta suntulo 'ya'yanta maza masu matuƙar kama da ubansu 'yan biyu. Bayan bayyana irin farin cikin da Prince Wajagali yake ci ya samu kansa a ciki abu ne da ba a magana. Da ranar suna ɗaya ya ci sunan mai martaba, inda shi kuma ɗayan ya ci sunan aminin mai martaba wato Muhammad Yasir Fannata. A wannan suna an yi ɓarna da dukiya irin sunan da ba a taɓa yi a masarautar Yola ba. Bayyana farin cikin da Hajiya Umma da mai babban ɗaki suke ciki abu ne da ba zai taɓa kwatantuwa ba. Rayuwa kenan. Duniya juyi juyi. Kwance take a saman ƙirjinsa tana wasa da kwantaccen gashin da yawa ƙirjinsa ado gwanin ban sha'awa. Cikin sigar shababa ta ce, "Waje gallina." Dan ware idanu yana kallon fuskar ta ya ce, "Ke ni kike ce ma waje ko?" Fartai da idanunta tare da murmusawa ta ce, "Yayi mana, to ba sunanka bane ba." Fusgota yayi yana dariya ya ce, "Yanzu kuwa zaki ga aikin waje gal yarinya." Kafin ta ankara ya fara aika mata da wasu zafafan wasanni masu matuƙar tsayawa a rai. Haka ya dinga jagwalgwala ta yana murzarta son ransa, sannan ya ratsa ta cikin kundin tsarin mulkin masarauta Hajo wadda ke neman sanya shi ya zauce mata. Hakika ya gamsar da kansa cewar Hajjo ta yi daban da sauran mata saboda komai nata daban yake tun daga tsarin halitta. Abubuwa da yawa sun sauya a rayuwar Ibrahim, amma banda abu guda ɗaya shine shan tabar wiwin da ta zame masa tamkar ɗabi'a. Sai dai duk da haka babu abin da zai ce wa Ubangiji sai godiya sakamakon sauyin da rayuwarsa ta samu a ta ɓangarori da dama. Babu shakka Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce komai girman duma aka fafe ta to sunanta ƙwarya. Don haka ya jaddada wannan maganar ta Bahaushe ta hanyar inganta rayuwar abokanansa waɗanda suka sha gwagwarmayar rayuwa tare. Duk da a wannan lokacin shi kansa ya tabbatar da cewar magana ta ƙare, wai amarya ta ce da mijinta shegi, babu abin da ya saura. A gidan sarautar hatta mai martaba Lamiɗan Adamawa mai murabus shi kansa ya yarda da cewar jikansa Ibrahim ɗaga Prince Abdul ya kafa tarihin da kaf ahalinsa babu wanda ya taɓa gina kamarsa. Wannan kenan. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai taken Magana Ta Ƙare. Abinda muka faɗa daidai Ubangiji ya ba mu ladansa, kuskuren da ke ciki kuma Allah ka gafarta mana. Godiya ta musamman ga waɗanda suka yi jimirin bin wannan littafi tun daga farko har zuwa ƙarshensa. Sai mun sake haɗuwa da ku a sabon shiri na gaba, ko in ce wani sabon littafin. Assalamu alaikum.